Bismillah.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina miƙa gaisuwa ta musamman zuwa ga iyayena kuma shugabannina, shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, jagorori masu adalci da kamantawa. Sannan ina miƙa gaisuwa ta musamman ga jagororin wannan masallaci bisifa khasa, saboda ƙauna da suke nuna min ta musamman, bayan ƙaunar da jagorancin ƙungiya na jiha yake nuna min, to akwai kuma ƙauna ta musamman ta wannan masallaci. A tun kafin jagorori masu ji labarin tahowata, wasu daga cikin 'yan uwa a wannan masallaci suke ta zillumin Allah ya kawo ni Jos su nemi alfarma in zo masallacin nan domin gabatar da lakca. To kuma na sani wallahi wannan a mujarradin taufiki ne daga Allah da kuma san alkhairi. Amma in ba haka ba, ba wani ilimi da za ka kawo Jos wanda babu shi. Abin kamar yadda Hassanu ɗan Thabit yake cewa ne: wa inna wa man yuhdil qasa'id indana ka mustabdi'in tamran ila ardi Khaybara. Ai wanda duk ya ce zai kawo mana waƙa Madina, to kawai mutumin da ya ce fani dabino ne ya tafi da shi Khaybara dan ya siyar. To na sani ba wani abu nake da shi wanda za a so na a so a saurare ni ba na daban. Da abin da zan faɗa maimaici ne. To ina fatan Allah ya sa a cikin maimaicin a samu abin da za mu amfana da shi baki ɗaya. Dattawanmu, jagororinmu masu gudanar da al'amura na ƙungiya, ga sunan muna tare da su da yawa, wasu ma ba sa nan, muna fatan Allah ya ci gaba da yi musu jagora. Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah ya ƙara tabbatar da su akan kyakkyawar kalma, kuma Allah ya yaye musu damuwa ta duniya da lahira. Allah ya karɓi ayyukansu baki ɗaya. To an ce in faɗakar akan abin da ya shafi kyautatawa iyaye da yi musu biyayya. To kamar yadda muka sani, Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne ba shi da iyaye. Kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ikhlas: Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba a haife shi ba. Sai kuma mutane biyu da Allah ya halitta, ɗaya babu uwa ba uba, shine Annabi Adam, wanda Allah ya halicce shi da ƙasa. Sai kuma Annabi Isa, wanda Allah ya halicce shi babu uba sai uwa, wanda kwanan nan Malam Ibrahim ya zaƙulo mana wata adananniyar magana a cikin tafsirin Ibn Kathir. Bayan ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa, sai ya ƙara gano mana cewa Annabi Isa ma watansa 9 a cikin mahaifiyarsa. Sannan sai Hawwa'u da aka halicce ta babu uwa amma a jikin Annabi Adam, wanda kuma aka kaddara shi ne mijinta. To bayan wayannan babu wani ɗan adam da aka sani a duniya wanda ba shi da iyaye, ko annabi ne shi, ko mutum ne mai biyayya, ko mutum ne mara biyayya. To wayannan iyayen Allah subhanahu wata'ala ya kaddara musu shan wahala wajen ɗaukar ciki. Da farko ba a yadda a samar da mutum ya zama mutum nagartacce karɓaɓɓe a cikin al'umma ba sai ƙarƙashin aure. To sai Allah kuma ya kaddara auren abu ne mai wahala a kowace al'umma, miƙaƙƙiyar al'umma. Idan ka je ka bincika za ka ga al'amarin aure a wajenta al'amari ne babba. Sai an samu haɗuwa da yarda tsakanin ma'auratan, sai an bi waɗansu ƙa'idoji na al'ada da kuma shari'ar wajen. Sannan kuma sai an tabbatar da auren a matsayin wani abu mai mahimmanci wanda ya sha bamban da al'amarin wasa. Wannan shi yasa lokacin da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bai zo da shari'a da dokar ruguje duk wani aure da aka yi kafin musulunci ba. Kuma har a naɗe ƙasa, ko yanzu mutum in ya zo ya musulunta, Ba a ce masa to ka je kuma a canja ɗaurin aurenka da matarka saboda a coci akai, ko kuma a ce saboda a gaban gunki akai, ko kuma saboda traditional marriage akai. In dai al'adar ku ta kira wannan da suna aure, saboda girmama al'amarin aure, to sai dai a ɗora daga inda aka tsaya, amma ba zancen a ruguza wannan aure ba. Wannan ajma alaihi fuqaha qatibatan. Abu ɗaya ake yi idan mutum yana da sama da matayen da musulunci ya yanka a aura, to ana cewa ya rage, ya komar da su zuwa mafi yawan adadi in yana buƙata na musulunci, shine huɗu. Wannan ya faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To don haka farkon wahalar da iyaye suke sha shine haƙuri wajen samar da ɗa har sai sun yi aure. Da a ce iyaye ba su yi maka komai ba, sai haƙurin da suka yi, ba su yi zina sun haife ka ba sai da suka yi aure, to hankali ya hukunta lallai sun cancanci a kyautata musu. Ko da ba su iya kyautata maka irin kyautatawar da za ka ɗora ta akan ma'auni ba, to ka ɗauki wannan. Akwai wanda a yanzu ba abin da ya tsana irin cewa iyayensa ba su yi haƙurin yin aure sun samar da shi ta halastacciyar hanya. Saboda ba shi da uba na shari'a, sai dai uba na yare, saboda kasancewar wannan shine sanadiyar samar da shi. To bayan nan kuma sai Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara cewa hanyar samar da ɗa hanya ce ta sirri, wanda ko mutum arne ne ba zai iya fitowa a gaban jama'a ya tara da matarsa irin tarawa ta aure ba. Inda kwa za a samu wani mara kunyan da zai yi haka, to da ya gadar wa 'ya'yansa kunya ta har abada. To har a cikin fitsararru ma ba a iya yin haka. Duk iskancin da za a yi, ba dai a samar da ɗa ta wannan hanyar a zahiri ba. To wannan shine alfarma ta biyu da iyaye suke wa ɗa. Sannan sai alfarma ta uku, uwa ce take ɗaukar ɗawainiyar ciki tun daga ranar da Allah subhanahu ta'ala ya sanya dashe a cikin mahaifarta, wanda idan aka gaya maka ɗauki ba daɗin da ake yi kafin a samar da ɗa, idan ka tambayi masana yanayin halittar ɗan adam, to za ka ce in banda baiwa ta Allah, to da mace daga ran da ta haihu ba za ta ƙara yadda da namiji ba. To sai dai Allah ya ƙaddara da zarar ta haihu sai Allah ya mantar da ita wannan doguwar tafiyar da ta yi ta tsawon lokaci. Factory ne, wata ma'aikata ce mai zaman kanta wacce take farawa tun daga ɗigon mani tare da haɗuwarsa da ƙwai a inda Allah ya ƙaddara a nan suke haɗuwa kafin su bi ta bututu da zai kai su zuwa ga mahaifar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta da suna qararun maki. To tun daga lokacin uwa take fara jin canji, saboda Allah ya halicci jikin ɗan adam komai akwai abin da zai zauna a wajen. Duk lokacin da aka samu wani abu baƙo, to fa sai an samu abin da ake kira reaction, wanda wannan reaction ɗin a likitance kan zo da yanayi na rashin lafiya. Yanzu idan ka ɗauki jininka da kake gani, composition na jini abu huɗu ne: red cells, white cells, platelets and plasma. To duk ran da aka samu wani baƙon virus ko bacteria ya shiga cikin jinin, to there must be a reaction, dole akwai raddu fi'il. To wajen gogayyar raddu fi'il ɗin, ko da antibodies ne, garkuwar jiki, almudaddatul hayawiyya, lokacin da suke yunkurin fitar da wannan abun da fatattakarsa, to a lokacin sai jikinka ya amsa, ka ji ba daɗi. Ai akwai abin da ba kafin magani na waje ya shiga, magani na ciki ya fara gama da shi. Wannan shine rigimar da aka dinga samu da malaria tun daga fitowar ta zuwa yanzu, saboda ta lura cewa idan ta sauka a red cells, a white cells, to akwai barazanar cewa immunity da ke cikin white cells zai iya fatattaka ta. To da ta shiga sai ta migration ta dawo red cells, saboda tana ganin za ta ɗan fi samun sauƙi. To a wannan yunkurin da ake yi na fitar da ita, sai ka ji zazzaɓi, sai ka ji ciwon kai, sai ka ji wani abu. Wannan fa wani microorganism ne wanda bai kai tasirinsa, bai kai tasirin mani ba, saboda tafiyar da mani yake yi daga inda aka dasa shi ta hanyar tube ɗin da zai kai shi zuwa mahaifa, tafiya ce da bata gaza santimita 5 ba, wanda ta fi tsayin tafiyar da malaria take a migration ɗinta da take daga inda take zuwa inda za a iya fatattaka ta ɗin.
Kuma wannan da'iman daga nan wasa farin girki, daga nan uwa za ta fara shan wahala. Sannan da ya tafi kuma zai fara samun development, zai dinga developing. Daga wannan nutfa ɗin zai koma nutfatun amshaj. A cikin kwana 40 Allah yake canja masa halitta. Gwargwadon canjin halitta kuma gwargwadon yadda uwar take ji. Ita ce hasasiya, ita ce ƙyanƙyami, ita ce kasala, ita ce kaza, ita ce kaza, kowace da irin tsarin da laulayin yake zuwan mata. Daga nan a cikin kwana 40 ɗin, daga maniyin sai ya canja ya koma gudan jini, kuma asali ba wajen ba wurin zaman jini ba ne. To amma haka Allah zai bashi a ciki ya zauna kuma ya bashi kariya. Waja'alnahu nutfatan fi qararin makin. A can kuma ce summa ja'alna nutfata alaqatan. To wannan alaƙa ɗin ita ce za ta dinga ruɓewa, tana ruɓewa, tana kumbura, tana ruɓewa, har sai ta canja tsawon kwana 40 ta zama mudgha. To tsakanin alaƙa da mudgha ɗin, rihilar da ɗan adam yake yi a cikin wani yanayi na ƙazanta da rashin daraja, inda za a dakata appearance ɗinsa da ganinsa, ya zama blastula, daga nan ya zama morula, kafin ya zama embryo, kafin ya zama abin da ake kira ɗan tayi, aljanin. Sannan idan ya zama janin ɗin, hormonat da ake saukarwa a jikinsa shi ma wani bala'in ne a jikin uwa. Sannan bayan nan cells ɗin da suke dama yana kakkasuwa daga biyu ya koma huɗu, daga huɗu ya koma takwas, ya koma 16, ya koma 32, ya koma 64, ya koma 128. Yau a haka zai tararrabuwa har sai ya zama millions of abubuwa, wanda daga nan ne za su zama cells. Daga nan cells ɗin wani ya kunne, wani ya ido, wani ya kaza. A haka dai har aka gama halittar mutum a cikin kwana 120. Idan ka ga irin azabar da uwa take samu har zuwa lokacin da za a fara ciyar da ɗan adam ta cibiyarsa, daga cibiyarsa takanas zuwa ga inda ake tace abincin uwar, mafi yawan abincin uwar yana tafiya ne zuwa gare shi domin shi ya rayu. A haka har a zo lokacin da za a zo lokacin naƙuda. In ka ga irin alam da uwa take sha a wajen naƙuda, wannan na tafiyar muku a gurguje ne tunda ba muhalli ne na human anatomy ko reproduction system ko waye ba. In aka zo wajen wahalar da uwa take sha, wani lokacin ɗan ma ya zo a zaune, abinda suke kira breech. Kaga disorder ne, yanayi ne da ba a haka ya kamata ba, amma irin ƙarfi da energy da kuma iko na Allah da yake sawa a jikin uwa, shi zai sake juya ɗan ya sa a madadin ya fito ta ƙafa sai ya fito da ka. Wani za ga a zaune yake a gicciye, amma a haka wani sai an taimaka, sai an yi kaza, wata sai an yi inducing ɗinta, a haka dai za ta samu ta haifi ɗan. To da a ce daga iya wannan abin da mahaifiyarka ta yi maka ba ta ƙara waigawa ta kalle ka ba, to ta cancanci dukkan abin da shari'a ya sa mata na cewa kai mata biyayya, kai mata da'a. To ita wannan tana fuskantar physical wahala ne, to amma psychologically tare da uban suke shan wannan wahala, domin shi uban duk abin da ya taɓa uwar, in dai uban kirki ne, yana jinsa a cikin zuci. Sannan shi kuma akwai additional financial obligation da yake kansa, wanda duk sanda za a je asibiti kuma shine aljihunsa zai ce zai motsa. To kuma da zara an haife ka, irin hasasiyar da Allah yake ƙara sa musu a cikin zuci kuwa take yi, domin duk abin da kake, duk abin da zai taɓa ka, kafin ya taɓa ka ma sun fara jiyowa a ransu cewa zai iya taɓa kan. Don haka tunaninsu kakkasuwa yake. Idan da za ka auna cells ɗin da ke jikin ɗan adam, ai an ƙididdige adadin aƙallu shai kowane ɗan adam yana rayuwa ƙarƙashin cells miliyan 900 ko nawa, yana iya ƙarar da cells miliyan 120 a kowane minti ɗaya. Amma ana samun reproduction na cells, suna ko da sun tafi ana maye gurbinsu da waɗanda suke da rai. To da za ka auna wanda yake da ɗa, tasirin tunaninsa da cells ɗin da yake ƙara wasan da ɗan yake ɗan jariri da zuwa tasowarsa ya fi na wanda ba shi da shi ko kuma wanda yake da babban ɗa, saboda irin wahalar da yake sha psychologically, banda kuma kashe kuɗi da yake yi na ganin cewa abincin uwar ya canja, Domin ta ƙara samun wadatar madarar da za ta shayar da ɗan. Wani abu ma har sai an samu support na wani abu na daban, a siyo masa madara da za a dama masa. Kuma yana ƙaruwa, shekarunsa suna ƙaruwa, wahalar iyayen tana ƙaruwa. Daga zarar lokacin da ya fara zama, to rayuwarsa totally kacokan. In ka san rayuwar ɗan biri, duk wanda ya karanta zoology to zai ga akwai kamanceceniya tsakanin matattakalar da ɗan adam yake bi na rayuwa da wasu dabbobi, kamar yadda Allah ce la tarkabunna tabaqan an tabaqin, tun a cikin ciki da kuma bayan an haife ku. Za ga yaro daga lokacin da ya fara zama har ya kai shekara 5, in ka auna rayuwarsa tana kama da rayuwar biri. Ƙazanta, karambani, fitina, rashin zama wuri ɗaya, sannan da kasassaɓa da kasada. Wata uwar tunda take ba taɓa ganin biri ido da ido ba, amma ta san yadda za ta reni yaro irin yadda ake renar biri. Saboda yaro da zarar ya fara rarrafe sai ya ga rami, sai ya tunanin to ya gwada fadawa mai na ya gani ko zai fada ko ba zai fada ba. Kamar yadda biri zai hango ɗan ƙaramin reshe ya ce ya gwada riƙewa mana ya gani zai faɗo ko ba zai faɗo ba. To a haka za ga yaro da ya ƙume ya yi kuka, shi ya janyo kansa, amma ita za ta zo ta rarrashe shi. Ba shi da wani communication language sai kuka, saboda shi kaɗai ne yake tunanin za a iya fahimtarsa. In yayi kukan, ta gane kukan ciwon kai, ta gane na ciwon ciki, ta gane na yunwa, ta gane na seeking of the attention. Yaushe ne kawai so yake ka saurari shi, da shi ma yana da iya tasa kwakwalwar gwargwado. Akwai attention seeker wanda kawai zai kwala ihu sai kun saurare shi, sai kuma ya tsaya ya nutsu. To uwar tana iya ganewa. Akwai sanda zaka ɗauki yaron kana jijjiga shi, ce dai na jijjiga shi ba jijjiga shi zaka yi ba. Ita ta sani. Wa yake koya mata? Allah ne ba ta iko saboda tsananin ƙaunarta da shi wannan yaron. Kamar yadda mai dabba yake iya sarrafa ta saboda tsananin shakuwarsa da dabba, tun da dukiyarsa ce, ya iya gane yadda zai communicating da ita. Kai shi ya san me take cewa, kai ita ma ta san me yake cewa. Haka yaro da zarar bayan ya bar shekara 5, to kuma rayuwarsa za ta koma ta bera. Features na rayuwar bera kuma shine barna, ba sata ba. Ai sata a yaren shari'a, ga Malam Ibrahim nan alim ne shar'i, sata shine a shiga inda aka aje abu, wurin da yake secured waje wanda dama ana ɓoye abu a wurin, a shiga wurin ba bisa ƙa'ida ba, a ɗauki abin da ya kai nisabi. Hirzi, a ɗauki abin da ya kai nisabi, wannan shine sata. Amma akwai abubuwa waɗanda suke kama da sata waɗanda ma wasu sun fi sata ciwo: ƙwace, sane, yankan aljihu, damfara da sauransu. To shi yaro ba sata yake ba, ɓera ma ba sata yake ba. Idan ka lura, duk inda ka ga ɓera ya shiga ya ɗau abu, ba hirzi ba ne. Mafi yawanci galibi ɓera baya iya shiga hirzi ya ɗau abu. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ƙarshen abin da ɓera yake yi, ko ya lalata abu ko ya canja wa abu waje. To yaro daga shekara 5 har shekara 8, mafi yawan rayuwarsa a haka take. Ya ɗauke wannan ya mai da shi can, ya ɗau wannan ya cakuɗa shi da wannan, ya ɗauki Nescafe ya haɗa shi da madara, kuma ba sha zai ba, ko ya sha ya tofar. Kuma za ga galibi akwai rashin kunya a irin wannan yanayin. Amma a haka kake to rayuwar birin nan bata biyo ka zuwa marhalar rayuwar bera ba, sai ka tsaya a daidai iya lokacin shekarun naka, ka dawo rayuwar beran kuma har ka gama da ita lafiya lau, ka ma manta da kayi ta. To kuma rayuwar bera ta fi haɗari fiye da rayuwar biri, saboda bera ya fi biri wayo. To daga nan rayuwarka sai ta koma rayuwa irin ta jaki. Ita kuma tun daga shekara 8 har zuwa shekara 14 zuwa 15, to ita ce tafi zama productive rayuwa, domin a nan ne yaro yake moruwa, yake iya abubuwa da yawa. Duk wanda ya koyi keke, a wannan marhalar ya koyi keke. Wanda ya koyi babur, a wannan marhalar ya koyi babur. Wanda ya koyi hawa bishiya ya tsinko ganye na runhu ko na darbejiya, a wannan marhalar ya koya. Wanda za a aike shi ya san unguwa, a wannan marhalar ya sani. Kuma ku duba, yara sun fi basira a wannan lokacin, kamar yadda jaki yake da basira.
Da yawa ya shahara kamar jaki ba shi da basira, amma da wuya ka samu dabbar da ta kai jaki basira. Malam Khalid zai iya gaya muku wannan. Domin kana ƙauye, in ka ɓata a gona, ka saki jakinka, in dai ka taɓa zuwa da shi, shi yana gane duk abin da aka koya masa ko aka nuna masa. Shi za ka ce kakka sai jakin kuturu, in ka siye shi to ba ka iya tafiya da shi, saboda duk inda ya ga jama'a ya saba za a tsaya a yi bara, ba sai ka tsaye da shi ba, zai tsaya ya maka bara. To shi ma yaro a wannan marhalar ne, yanzu da muke da generators, muke da motoci, muke da abubuwa, shine zai je ya saka kaya a cikin injin wanki ya danna. Kuna uwar tana abinta ma, in yaro ne namiji, in ma yarinya ce mace, sun san lokacin da za su je su kashe. Za ku zo ku kunna inji, in an kawo tashi zai tashi ya je ya kashe. Yarinya za a tila mata wanke-wanken gidan kuma ta yi, a tila mata wanki ta yi, ta yi wa yara wanka, uwar kuma duk tana kwance tana zaune. Amma abin da ba a gane ba shine tasirin tarbiyyar iyayen ne yake sawa su mori wannan lokacin. Rana ɗaya in uwar ba ta nan ko uban ya tafiya, sai kaga abin da ba daidai ba. Da haka presence ɗin wannan parental presence ɗin ko fatherly presence ko motherly presence shi kaɗai tarbiyya ce. Kuma wallahi ka je ka tambayi wanda ba shi da iyaye, zai gaya maka gap ɗin da yake da shi a rayuwarsa. Yana fama da wani irin ciwo wanda kai da kake da iyaye a wannan marhalar baka fama da shi. Amma wani sai ya ga me iyayen suka yi masa, ba abin da suka yi masa a rayuwarsa, shi ya wahala, shi ya kaza ɗinsa tun yana ƙarami ba sa kula da shi. To da sun mutu da zai gane kuskurensa. Wannan marhalar, wahalar da iyayen suke sha tafi wahalar da suka sha a marhalar jaki. Wahalar da suke sha tafi gaba ɗaya marhaloli biyun nan, ta biri da ta ɗera. Marhala ta uku, the most dangerous stage, shine marhalar rayuwar kare. A lokacin ne zuciya take karkata zuwa ga ɗaya jinsin. Namiji hankalinsa zai karkata zuwa ga mace, mace hankalinta zai karkata zuwa ga namiji. A lokacin ne yaro yake sha'awar yawo. A lokacin ne yawanci rayuwarsa ta waje ta fi masa daɗi fiye da rayuwar gida. A lokacin ne baya jin abu ya samu kowa, har ko da hadda shi ɗin ma. Baka ji Bahaushe yake cewa ba dan takare a yi gobara? Saboda shi dama ba shi da kaya a cikin gida. Ai an sa wannan karin magana ko? Dan takare a yi gobara. To don haka ga yawo kuma, musamman in dare yayi. A lokacin da yarinya take fara zance, a lokacin ne balaga take zuwa. Yanzu ba kana nan unguwar ba, ƙarfe 12 ko 1 na dare ka iya ganin kare na wata unguwa da sai an yi tafiya kilomita 20 ko 30, amma ya zo unguwar nan neman karya. Ita kuma kare in bata samu kare ba, za ta iya balaguro ta tafi can uwa duniya neman kare. Saboda haka a wannan rayuwar, ko da iyaye ba su ce maka kanzil ba, in sun baka tarbiyya a baya, to kakan taso a irin tsarin da iyayenka suke ne. Mashat Tawusu yawman bihtiyalin faqallada shakla mishiyatihi banuhu. Faqala alama takhtaluna? Faqalu bada'ta bihi wa nahnu muqalliduhu. Fakhalif sayraka al-mukhtala wa'dal, fa inna in adalta mu'addiluhu, wa yanshi'u nashi'ul fityan minna ala ma kana awwadahu abuhu. Wata rana Ɗawusu ne ya dinga tafiya yana takama, sai yayansa suka fara koya. Ba ca yayi ku koya ba, kawai koya suke. Da yawa ya go sai ga yayansa suna kwambo suna takama, sai ce, "Kai, me yasa kuke takama ne?" Suka ce, "Bada'ata bihi, kai muka ga kana yi, wa nahnu muqalliduhu, da haka mu koya muke. Fa khalif sayrakal muhtala, ka gyara wannan tafiyar taka ta yanga, wa'dal, ka daidaita, fa inna in adalta mu'addiluhu, domin in ka gyara mu ma za mu gyara. Wayan shi'u nashi'ul fitiyani minna ala ma kana awwadahu abuhu, domin mu matashi yana tashi ne akan tsarin da babansa ya koya masa." Saboda haka da za a samu uba mai shan sigari a tsakiyar gida yana ɗauka ya kunna a gaban yaransa, zai wahala a sami a cikin yaransa ba a samu mai shan sigari ba. Amma duk ran da uba baya shan sigari, baya ashar, uwa ma ba ta ashar, to zai wahala a rayuwarsu su ji 'ya'yansu suna ashar. Iya wannan kaɗai in suka yi maka sun taimake ka. Da haka sun maka abin da duk duniya ba wanda ya yi maka. Renon ɗan mutum ya fi komai wahala. To sannan da zarar ka girma, ka kai munzali, ka yi hankali, Shi ma fa ba rabuwa da kai suke ba. Da yawa daga cikin iyaye sun dinga fafutukar nema maka makoma, nema maka aiki. In ka samu aikin kakkai almabazzaranci. Wani hayye ya aure, iyayensa ba su daina bibiyarsa ba. Don haka wannan da wa'yansu abubuwa masu tarin yawa ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana anishkur li wal walidayka ilayya al-masir. Da nassoshi da yawa, bana so in mai da lecture ta zama lecture da aka saba jin irin ta koyaushe, da an yi magana akan iyaye to ga wa qada rabbuka wa abudullah washkur li wal na san duk an san waɗannan nassoshin. Shi yasa bayan biyayyar Allah babu abin da ya fi zame maka tilas a rayuwarka irin bin iyayenka. Biyayyar Allah akwai ta tilas a yi ta ko ta tilas a batta, akwai ta ya kamata a yi ta ko ya kamata a batta. To idan biyayyar Allah ta tilas a yi ta ta ci karo da biyayyar iyaye ta tilas a yi ta, dole a yarda ta iyayen a ɗauta Allah. Amma idan biyayyar Allah ta ya kamata a yi ta ta ci karo da biyayyar iyaye, to Allah yana iya ƙyale ka ka ɗauki ta iyayen saboda mahimmancin iyayen. Da haka duk sanda aka samu wata farilla ta wajibi wacce in baka yi ba akwai waɗanda za su iya yi, to abin da yake shine al-mu'tamad fil madhhab a fiqhu shine ka iya karkata zuwa ga abin iyayen, ba dan komai ba sai dan wani zai iya yi a madadinka. Kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi, hadisi Abdullahi dan Amr dan As ne ko wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, uridul jihad fi sabilillah. Ya Rasulullah, ina so a fita a fafata da ni a yi jihadi fi sabilillah. Sai manzo Allah sama yake cewa a hayyun walidak, iyayenka suna da rai? Qala na'am, ya ce eh suna da rai. Sai manzo Allah sama ce fa fihi ma fajahid, to je ka ka bi su, a iya biyayyar su ma kayi jihadi, saboda jihadin fardu kifaya ne. Idza qama bihi al-adad al-kafi saqata al-ithmu ala al-akharin. In aka samu adadin da za su iya yi, to waɗanda ba su je ba Allah ya yafe musu. Haka wani ya garzayo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ina so ni ma a sa sunana a cikin waɗanda za su fita jihadi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyayenka suna da rai? Sai ya ce eh ya Rasulullah, mahaifiyata tana nan. Sai manzo Allah ce falzam rijlaiha fa thammal janna, ka je ka rungumi kafafuwanta, ma'ana kai mata biyayya, fa thammal janna, anan aljanna take. Ku duba ku gani, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a ce ya girma da iyayensa, to da an ga misali na biyayya. To amma Allah cikin hikimarsa sai ya ɗauke mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya girma. Ya ɗauke mahaifinsa, bai taɓa ganinsa ba. Ya ɗauke mahaifiyarsa tun manzo Allah sama yana da shekara 6. Akwai hikimomi da yawa, Allah shi ya bar wa kansa shina, amma daga ciki domin kar wani ya biyo ta hanyar iyayen ya shiga hurumin musulunci. Iyaye kuma suna da ƙimar da kar kuma wani abu ya faru na musulunci a gabatar da shi akan iyaye, wani ya ce shi ma bari ya yi koyi, ya ce bari ya saba wa iyayensa akan wani abu. Sai Allah ya ɗauke iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa jin ya faɗi wata kalma ta ɓatanci akan iyayensa ba, sai dai ma akasin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mutunta sunan mahaifinsa. Da ya haifi ɗa sai sa masa sunan mahaifinsa Abdullahi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da yake cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, da aka je a shekara ta 1 bayan hijira, da aka kai wani atisaye a garin Abuwa, wani gari ne a hanyar Makka da Madina. To manzo Allah sallallahu alaihi sai ya tuna, kun ga a lokacin manzo Allah yana shekara 40 aka aiko shi, ko da aka aiko shi shekarar mahaifiyarsa 36 da rasuwa, ya shekara 13, kaga ya zama kenan 49. Ya zo shekara 1 a Madina, shekara 50 da rasuwar mahaifiyarsa. Amma manzo Allah sama bai manta inda ta rasu ba, tunda suna tare ta rasu.
Sai ya ja sahabbansa suka tafi har bakin wani kabari. Kawai sai aka manzo Allah sama ya fashe da kuka, yayi ta kuka, sahabbai sai tausayinsa ya kama su, su ma sai suka fashe da kuka. Duk ba su san me yasa manzo Allah sama yake kuka ba. Sai da kukan ya lafa tukuna aka share hawaye, shugabansu ya yi kuka, tausayi ya kama su, su ma sun yi kuka. Suka tambaye shi sababin kukansa. Manzo Allah sama yake cewa, na roƙi Allah ne ya bani dama in ziyarci mahaifiyata, sai ya bani dama na ziyarce ta. Kuma sai na roƙi a bani dama in mata addu'a, sai ba a bani ba. Wannan shi yasa yake ta kuka. Dalili saboda yana ƙaunarta, wanda wannan ya nuna da rayuwarta da ya yi mata biyayya. Shi yasa ko da yake wancan hadisi an ce idraji ne a cikin hadisin, a hadisin Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa laulal jihadu fi sabilillahi wa birru ummi la ahbabtu an akuna raqiqan lil abd al mamluki ajran. Manzo Allah ya ce duk bawan da yake ƙarƙashin ubangidansa kuma musulmi ne, yayi haƙuri da ƙasƙancin bauta kuma ya bauta wa Allah, to in ya koma ga Allah za a bashi lada riɓi biyu. To sai aka ce laulal jihadu fi sabilillahi wa birru ummi, sai aka ce to birru ummi ɗin nan an bai dayi da mahaifiyarsa ba tukuna, wannan idraji ne min hadisi Abi Hurairah. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kewaye iyaye da gata iri daban-daban. Bayan Allah ya lissafa waɗanda ba za a aure su ba a cikin Alƙur'ani, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila, hurrimat alaykum ummahatukum aw hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsanatu minan nisa'i. To da aka zo kun ga a nan an ce ummahatukum, to sai aka ce kuma wa ammatukum wa khalatukum, saboda ai kaskanci ne ka aure yar uwan mahaifinka, saboda mahaifinka yana da girman da yafi ƙarfin ka aure yar uwarsa. Haka khalatukum, yar uwan mahaifiyarka ta fi ƙarfin ka aure ta, saboda gyatumarka ce. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Tirmidhi, al-khalatu bi manzilatil um, ko ba uwar ƴar uwarta a madadinta take. A kissar Sayyidina Aliyu da Zaid da Ja'far. Haka manzo Allah sallallahu alaihi da ya ga Abbas ya ce al'ammu sinwul ab, in uban baya nan ma dan uwansa shine daidai da shi. Da haka duk abin da zaka yi uban za a ɗauke shi a mai da shi kan dan uwansa, saboda girman al'amarin matsayinsu a wurin Allah subhanahu wataala. To da manzo Allah sallallahu ya tashi ya ƙara wa'anda ba za a aure su ba, sai ya ce la tujma'u bainal mar'ati wa ammatuha wala yujma'u bainal mar'ati wa khalatuha wa khalatiha. Ba za ka auri mace kuma ka je ka auri ƴar uwan mahaifiyarta ba ko ƴar uwan mahaifinta, domin za ka haɗa su zaman abu ɗaya kuma ɗaya gaba take da ɗaya. Domin ba zai yiwu a ce kishiya a lazimta mata sai ta yi wa kishiyarta ɗa'a ba. Duk da cewa mu a al'adance uwar gida kishiya tana binta, to shari'a ba ta hana wannan ba idan al'adar ku ta tabbatar da haka in ba zalunci a ciki. Amma a kawo in aka yi rashin sa aka ce yar ita ce uwar gida, ita kuma gwaggwan ko khalar ko Ammar ita ce amarya, kaga kenan a al'adance za ta yi mata da'a. Sai aka ce to ba a yarda da wannan ba, saboda zai zama akwai kaskanci kenan. Sannan duk halin da mahaifinka yake ciki, duk halin da mahaifinka yake ciki, ko da ya fi ka arziki, haƙƙin taimaka masa da ɗawainiya da shi baya sauka daga kanka. Kuma da zai zo ya ɗauki wani abu a cikin dukiyarka, ko da ba bisa izininka ba, ba sunansa sata ba, ba sunansa ha'inci ba, ba sunansa ɓanna ba, sai dai in ya wuce gona da iri a ɗaya daga cikin maganganu biyu na malamai, kuma magana ce mai ƙarfi. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi da Musnad, sannan ya zo a cikin Ma'ajim Tabarani, ya zo daga Jabir Abdullahi, ya zo daga Abdullahi dan Umar da sauran sahabbai, cewa wata rana wani mutum, doguwar ruwaya tana cikin Mu'jam, bari in kawo muku ita saboda Darussan da ke cikinta. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, inna li malan wa waladan wa inna abi yuridu an yajtaha mali. Ya Rasulullahi, ni ina da 'ya'ya, amma Allah ya ban dukiya, amma mahaifina burinsa kawai ya zo ya rubuta ciki akan dukiyata, ya kashe min dukiyata. Ni ba haka nake so ba. Ya Rasulullahi, ya za a yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, je ka zo min da shi. To ya tafi ya je ya zo da mahaifin nasa, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. Sai zai ce, ya Rasulallah, ko Allah ya aiko mala'ika, inna Allah yuqri'uka salama wa yaqulu laka. Allah yana gaishe ka kuma yana ce maka, idza ja'a ar-rajulu fas'alhu an shay'in qalahu fi nafsihi ma sami'athu udhunahu. In mutumin ya zo ka tambaye shi akwai wata magana da ya faɗa kunnensa ma bai ji magana ba. Sai da bawan Allah ya zo da ɗansa, ka zo aka yi gaisuwa. Mazala sassara ce, ma balu ibnuka yashku, ma balu ibnuka yashkuka, ma balu ibnuka yashkuka, me ya samu ɗanka ya kawo ƙararka? Sai ya ce, ya Rasulallah, wa hal anfaqtuhu illa ala ihda ammatihi. Dukiyar na karɓa, ƴan uwana fa ni ma nake ciyarwa, ƴan uwana kuma gwaggwanninsa ne, suna da haƙƙi a kansa saboda ni. Me nake da dukiyar? Iya abin da nake da shi kenan. Sai manzo Allah ya ce, to ƙyale, mun ji wannan. Yanzu akhbirna an shay'in qulta fi nafsika ma sami'tu udhunaka. Gaya mana abin da ka faɗa a ranka wanda kunnanka ma bai ji ba. Kawai mutumin sai ya tsinke da lamarin manzo Allah sai yake cewa, ya Rasulullah, wallahi kullum muka zo wajenka ma zilna nasdadu bika yaqinan, laqad qultu shay'an fi nafsi ma sami'tu udhnaya. Ƙwarai muna ta ina ta saka wata magana a zuciyata, kunne na ma bai ji. Ashe wasu baituka ne na waƙa yake ta maimaitawa, yana cewa ghazautuka mauludan wa ultuka yafi'an ta'ullu bima ajni alayka wa tanhalu idha laylatun daqatka bis-suqmi lam abit bisuqmika illa sahiran atamalmalu takhafu ar-rada nafsi alayka wa innaha lata'lamu anna al-mauta waqtun mu'ajjalu falamma balagta as-sinna wal ghayata allati ilayha madama qumtu fika u'ammilu ja'alta jaza'i ghilzatan wa fazazatan ka'annaka antal mun'imul mutafaddilu tarahu mu'iddan lil khilafi ka'annahu biraddin ala ahli at-tawabi muwakkalu wa shabbahtani bismi al-mufannad ra'ayihi ko ra'ayuhu wa fi ra'ayika tahwilu law kunta ta'qilu fa in kunta من lam tar'a haqqa ubuwati fa anta kamal jaril mujawir yaf'alu. Sai jiki ya sanyi. Bin da yake cewa ce ghazautuka mauludan, tun kana yaro nake ciyar da kai, wa ultuka, kuma na koma shayar da kai, yafi an da ka tasa. Ta'ullu min alla ya'allu, idan yayi ninkaya ko kuma idan ya sha ruwa ya ƙara sha, yu'allu bihi mudhkana tiflan wa yanhalu. Ta'ullu bima ajni alaika, abin da nake tsinko maka na 'ya'yan itaciyar ni'ima ka ci ka kuma ci, watan halu kana ta ninkaya a cikin ni'imata. Ni na kai ka makaranta, in yanzu ne kenan, na sa ka a makaranta, na ɗinka maka uniform, na biya maka kuɗin makaranta, nake raka ka a makaranta, ko na sa ake kai ka a dawo da kai, ka dawo ka ci abinci, maka wannan daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Idza lailatun daqatka bisuqumi, idan aka jarrabe ka da rashin lafiya tun kana jariri, lam abid bisuqumika, bana bacci saboda rashin lafiyarka, illa sahiran, sai ka gani ma na rasa bacci, atamalmalu, ina ta jujjuyawa. Takhafur rada nafsi alaika, zuciyata tana tsoron kakka mutu. Wa innaha la ta'lamu anna an-nafsa anna al-mauta waqtun mu'ajjalu, kuma fa na san an rubuta maka mutuwa dole ka mutu. Amma a haka za ga uba in ɗansa ba shi lafiya yana hawaye, uwar tana hawaye, a samu saɓani ma tsakanin uban da uwar. Uwar tana ganin kamar uban baya son ɗan, shi kuma yana ganin kamar ta rena masa, duk akan ka kai kaɗai. Duk wanda yake da 'ya'ya ya san ana haka. To shi ma kuma sai da aka yi haka a kansa. Amma ka girma, falan ma balagta sinna, lokacin da ka kai Munzali, wal ghayata allati ilaiha madama qumtu fika u'ammilu, Ka kai wata gayar da ni ma ita nake so ka kai. Ka samu aiki, ka fara kasuwa, al'amura sun daidaita. Wai ja'alta jaza'i ghilzatan, wai sai ka mai da sakamako na shine ka dinga tsananta mun, wa fazazatan, sai kaushin hali. Ka annaka antal mun'imul mutafaddilu, kaman kai ne kai mun abin da na yi maka din. Kamar yanzu ni ne ka yi min abin da na yi maka, yanzu kuma kake ɗaura fuska don in rama maka. Ya ce washe bata ne bismil mufannadi ra'ayahu. Yanzu kai kana ganin ni ba ni da basira, ba ni da fahimta, ba ni da account na Facebook, ba ni da account na WhatsApp, ban san dawan garin ba, ni ban zo a wannan zamanin ba. Da haka kana ganin ni ra'ayina in na faɗa, tunda ban yi boko ba, to kawai duk abin da na faɗa soke min za a yi. Kai kuma a cikin ra'ayinka ne akwai wauta, da kana da hankali. Ya ce tarahu mu'iddan lil khilafi, ka gan shi kullum a shirye yake da in faɗa ya musa mu. Kai ka ce an zaɓo shi ne daga cikin al'ummarsa, an ce ga wa'yancan mutanen, je ka mai musu da martani. Haka kullum muke da shi. Sai ce falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati, to me isa tunda ba za ka iya kula da haƙƙina na uba ba, fa'alta kamal jaril mujawir yaf'alu, to kai mun mana irin yadda makwabci yake wa makwabcinsa, tunda Allah ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi, to ka kyautata mun mana. Kan ka ce mai wannan duka jiki ya sanyi, sai yanzu Asma ya kama hannun yaron, sai ya danka shi a wajen baban nasa, ya ce anta wa maluka li abika. Amma ruwayar sunan ta taƙaita akan anta wa maluka li abikan, babu wannan doguwar kisar. Wannan doguwar kisar tana cikin al-mu'jam. Ka je kai da dukiyarka ta mahaifinka ce. To malamai sun shiga tafsili akan me manzon Allah yake nufi. Wasu daga cikin malaman mazhab su karkata akan cewa wannan waqi'atu ain ce, la taslu hukman lil umum. Waqi'a ce da ta faru akan mutum ɗaya, kamata a batta, kar a halatta wa iyaye dira akan dukiyar 'ya'yansu, balle irin iyayen yanzu. To amma an samu wasu malaman da suka ce a'a, ai manzo Allah sallama shi abin koyi ne, kuma babu wani dalili a zahiri da za a iya fahimtar cewa wai waqi'atu ainin ce, ba ƙarina, ƙarina ba'ida jiddan. Sai dai akwai abin da hankali da shari'a suke tabbatar da shi, shine ko da kai ka haifi ɗa, kai ko dukiyarka ce, ai Allah subhanahu wata'ala bai ce ka ci dukiyar taka da ɓanna ba. To duk wanda zai ci abin da ya ƙaru akan wajibi a dukiyar ɗansa bai halatta ba. Sannan kuma a dole a kula da umumin faɗin Allah subhanahu wataala, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku dinga cin dukiyoyin junanku bil batili a banza. To ya kamata a tabbatar da kafin a ci dukiyar ɗan, a tabbatar da akwai yardarsa. Wasu malaman suka saka wannan ƙaidin. Sannan kuma suka ce ya zanto shi ɗan in akwai wani nauyi na dukiya a wuyansa, ka tabbatar da cewa baka taɓa masa abin da zai taɓa maslahar wannan nauyin nasa ba, tunda Allah zai tambaye shi akan nauyin iyalinsa. To bai halatta ka je ka ɗebi dukiyar ɗanka ka yi aure, shi kuma yana da 'ya'ya da zai ciyar da su, ko ka ɗauki jarinsa wanda da shi yake amfani. To amma dai ko ba komai, wannan yana nuna matuƙar matsayin haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu. Iyaye suna da haƙƙi mai girma a wuyan 'ya'yansu, wanda har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ma yi wa uban hukunci akan abin da ɗan ya kawo ƙararsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani ɗa, wani suna tafiya da wani yaron, yana gaba, babban yana baya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me tsakaninku? Sai ce wannan ɗana ne. Ce kai mahaifinka ne? Ce to kar ka ƙara shigewa gabansa, ko ma bayansa. Dalili dan ka girmama shi, saboda an tabbatar da ƙaddamar da mutum a gaba alama ce ta girmama shi, kamar yadda manzo Allah sama yayi wa Huwayisa da Muhayyisa, ya ce kabbir kabbir. Da haka ka sa wani a gabanka alama ce ta cewa kana girmama shi. To sannan kuma idan ka duba rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba sayyidina Abubakar da mahaifinsa Abu Quhafa. Har da girman sayyidina Abubakar bayan mahaifinsa ya musulunta, da cewa bai yi hijira ba, ya tsaya a Makka har zuwa lokacin mutuwarsa, yadda sayyidina Abubakar yake girmama shi har zuwa lokacin da ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi yadda yake girmama Abbas, yake ɗaga masa kafa lokacin da aka zo yaƙin Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya gamu da Abbas ya gaba da gaba da shi, kai ya kashe shi.
So da girman Abbas a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A lokacin Abu Huzaifa sai ya kuskure, ya ce mu mu kashe iyayenmu a Badar sannan mu ga wani mu ƙyale shi? Wallahi in duhu na ya haɗu da duhunsa sai an ga wanda zai fara mutuwa. Sai daga baya aka tuna mai annabi ne fa ya faɗa, sai hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai yi. Manzo sama da aka gaya masa abin da Abu Huzaifa ya faɗa, sai da ya shiga damuwa, ya ce yuqtalu ammi Abbas, yanzu dan uwan mahaifina za a kashe Abbas, dan uwan mahaifina. Manzo sama ya shiga cikin damuwa saboda yadda yake ƙaunar wannan dan uwan mahaifin nasa. Uba ɗaya suka haɗa da mahaifinsa, kuma fa tsakanin Abbas da manzo sama shekarun ba yawa, domin Abbas yana ɗaya daga cikin ƙarshe-ƙarshen 'ya'yan Abdul Muttalib, shi da Hamza suna cikin 'yan ƙanana 'yan autan 'ya'yan Abdul Muttalib. An haifi Abbas shekara 2 kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da Hamza ko biyu da kaɗan. Amma an tambayi Abbas ɗin an ce kai da manzon Allah waye babba? Yace huwa akbaru minni, manzon Allah shine babba, ghaira anni wulidtu qablahu, sai dai ni sai da aka haife ni kafin a haife shi. Kaga ladabi kenan ko? Kuma aka Abbas yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah sama yayi masa alfarmar da ba kowa yake wa ba. Zai zo da Annabi sama ya ce ka ce min an kawo kuɗi zaka ba. Manzo Allah sama ya ce eh na ce zan baka. Sai ce to ai an kawo kuɗin. Manzo Allah ya ce to ɗauko buhu ka iba. Abbas ya dinga iba, ya dinga iba, sai da ya cika buhun sai ya kasa ɗauka. Wayarsa ko wanda zai sai ce da maza su zo ka taya ni, manzo Allah sai ya ce a'a, saboda ai abin duniya ka ɗauko. Kaga in ba Abbas ɗin ba wa manzo Allah sama zai wa haka? Ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wa haka. Kuma an taɓa zuwa wajensa za a karɓo zakka, kamar yadda hadisi yake cin Sahihu Muslim. Manzo Allah sama ya tura a je a karɓo zakka, su Umar su tafi su je su karɓo zakka. Suka je wajen Abu Jamil ya hana, suka je wajen Khalid ya hana, suka je wajen Abbas shi ma ya koro su. Suka wasu gaya manzo Allah sama ya ce to shi dai Abu Jamil abin da ya hana shi ya bayar da zakkan nan ba wani abu ne illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. Wa amma Khalidun faqad zalamtumu. Amma Khalid kun zalunce shi, faqad ihtabasa azra'ahu wa aktabahu fi sabilillah. Siddin nasa, siradan nasa da likafa da kayan dokin gaba ɗaya ai ba wani abu yake da su ba, kasuwanci yake ba, ya jihadi yake yi da su fi sabilillah. Wa amma Abbasun fa alayya zakatuhu, amma Abbas ni zan biya zakarsa. Aka yi saɓani akan me ake nufi da ni zan biya zakarsa. Wasu ka ce saboda girman sa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai karɓa da kansa. Wasu kuma suka ce a saboda manzo Allah sama ya aika an ranto zakar tun kafin lokacin ta yayi, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alayya zakatu. A lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, akwai lokacin da ya zo yana ya faɗakar akan a fita aje a yi ribaɗi a tare iyakokin musulunci, waɗanda za su ya kwaɗaitar akan jihadi, waɗanda za su sajjala sunansu akan su fita domin wannan aikin na alkhairi su zo su kawo sunansu. To akwai wani bawan Allah da yake da mahaifinsa tsoho dattijo, wanda saboda tsabagen tsufa ma har ya makance baya gani, kuma mahaifin nasa mawaƙi ne, ana kiransa a wane ne, Ibnu Askar Alkilabi, na manta sunansa, sunansa bai faɗo min ba, wanda kisarsa mashhura, malaman riwaya da na tarihi suna kawo ta. Har sai na Umar ya sa an rubuta sunansa, ya zo ya nemi mahaifinsa cewa dan Allah yana so ya tafi jihadi. Mahaifinsa ya ce a'a ba zai tafi ba. Ya juyin duniyar nan, ƙarshe sai da ya zo ya roƙe shi, ya lallame shi, ya masa kuka saboda ƙaunar da mahaifin nasa yake masa, sai ya rabu da shi, ya ce ya tafi. To ya tafi. To dama wato shi ne yake wa iyayen nasa hidima, yake kawo musu abinci, ya tatso musu nono su sha, ya yi musu hidima. Sai da suka tafi, sai da ya tafi suka shiga cikin wani mugun mawuyacin hali. Wata ran sai aka ji mahaifin nasa yana yin wasu baituka na waƙa abin tausayi, wanda a ciki har yana yin bakar addu'a ga shi ɗan nasa Kilab. To sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yasa aka kirawo shi, ya tambaye shi game da wannan waƙar da ya ji ya maimaita waƙar. Take sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yasa aka tura Barid a je har inda wannan sojan yake ribaɗi a ɗauko shi. Aka ɗauko shi, Sai na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yasa ya je tatso nonon nan, yayi irin abin da yake wa mahaifin nasa, sai da ya zo ya kawo ya ƙaddamarwa da mahaifin nasa, yana shan wannan nonon, yana sansana, sai ya ce wallahi ya ji ƙanshin ɗansa. To kawai sai da aka nuna masa, aka ce ai ga ɗansa, da ya rungume shi a gaban sai na Umar, sai da sai na Umar ya kwalla. Tun daga lokacin sai na Umar ya saka doka, duk wanda ya tafi yaƙi bayan ya kai lokaci kaza a dawo da shi idan iyayensa suna da rai, saboda mahimmancin iyaye. Ina ganin lokaci ya ja, kuma dama dai faɗakarwa ce da tambihi da nasiha akan wato akan abin da ya shafi mahimmancin bin iyaye. Ko ba komai, don saboda kai ma 'ya'yanka su bi ka, sai ka yi ƙoƙari ka kyautata wa iyayenka. Kyautata wa iyaye kuma na ɗaya ya samo asali daga yi musu abin da ya kamata a yi wa mutumin da yake da rauni. Yi musu abin da ya kamata a yi wa mutumin da yake da rauni, musamman in girma ya kai musu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul Isra, wa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ko da za su girma su tsufa, kai kuma a lokacin kana da abin nan ɗinka, fala taqul lahumu uff, kasi wani abin da zaka ce kash, wala tanharhuma, kar ka hantare su ko ka kyare su, wa qul lahumu qawlan karima, duk maganar da zaka ga su ta zama magana ce ta kirki da karamci. Wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, sannan koyaushe ka sassauta a gabansu. Kada ka dinga jin ko kai shugaba ne, ko kai jagoran mutane ne, ko kai ne malamin mutane, ko menene kai a gaban iyayenka sunan ka ɗansu. Haka Allah subhanahu wataala ya ce. Sannan abu na biyu, kai musu addu'ar samun rahama. Ubangiji subhanahu wataala ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, lokacin da suke da rai da kuma sanda ba su da rai. Annabi Nuhu alaihi salam, az-zahir kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, iyayensa sun yi imani da shi, to amma sun mutu kafin tufan. Ya kashe sa ce rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya roƙa musu Allah ya gafarta musu, domin da ba su yi imani ba da an masa irin na ɗansa ko kuma an masa irin na Annabi Ibrahim da mahaifinsa. Ma ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya. Saboda haka lallai a wato ainihin a yi musu addu'a, sannan gode musu akan abin da suka yi na alkhairi. Anishkurli wa liwalidayka, ka gode mini da ni da iyayenka, saboda iyaye suna da wannan matuƙar muhimmanci. Sannan wajibi ne ka kiyayi saba musu, domin saba musu zai iya janyo fushi nasu. Kuma in suka yi fushi da kai, in dai ba akan saɓani ne na shari'a ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yarda Allah tana tare da yardar iyaye, haka fushin Allah ma yana tare da fushin iyaye. Sannan ka guji saba musu a komai, saboda uququl walidain na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sawa Allah ba zai kalli mutum ba a ranar alkiyama. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Tirmidhi, mutum uku Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama, ba zai yi musu rahama ba, kuma zai shigar da su wuta tare da masu shiga. Daga ciki sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aqu, wanda yake saba wa iyayensa, wadda yuthu, da kuma mutumin da ba shi da kishi, yana ganin iyalansa akan halaka kuma ya rabu da su, wa rajilatun nisa, da kuma macen da take mai da kanta namiji. To kun ga a nan sai aka fara faɗan al'aqu, saba wa iyaye, uququl walidai. Manzo Allah sama yake cewa bana ba ku labarin mafi munin zunubai ba, bana ba ku labarin mafi munin zunubai ba. Sai manzo Allah sama yake cewa shine ka hada bautar Allah da wani. Sai ce kuma wa uququl walidai, sai kuma saba wa iyaye. Sai ce ala wa qawluz zur, wa qawluz zur, wa qawluz zur, falam yazal yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Bai gushe bai yana ta maimaita ƙarya har sai da muka ce kai ya Rasulullahi, kamar mun fa gane fa da manzo Allah yayi shiru ma saboda an fahimta, sallallahu alaihi wasallam. To ya zama wajibi mutum ya kula da wannan in iyayensa suna da rai. Idan kuma sun koma zuwa ga Allah, to wajibi ne mutum na ɗaya ya ci gaba da yi musu addu'a akan Allah ya sada su da rahamarsu.
Rahamarsa. Sannan kuma duk wani abu da suka bari na alkhairi, to yayi ƙoƙari ya alkinta wannan abin domin su ci gaba da samun lada. Sa'an nan kuma idan yana da halin da zai iya musu sadaka jariya, to ya yi musu, domin dalili ingantacce ya tabbatar da cewa abin da ɗa ya yi wa iyayensa na alkhairi na sadaka yana isa zuwa gare su. Sa'an nan kuma ya ci gaba da sadar da zumuncinsu da yin kyautata wa duk wanda aka san cewa idan suna da rai za su kyautata musu. Sannan in sun bar wasiya, mutum ya yi ƙoƙari ya isar da wannan wasiyar tasu, injazul wasiyya. Duk abin da ka san iyaye sun bari na wasiya, Allahumma sai dai in akwai zalunci ko rashin yi wa Allah da'a a wasiyar, kamar sai to na bar wasiya, in na ko da na mutu ka kuskura a ƙara kulawa ne. A to wannan idan ka gyara ka dawo zuwa abin da Allah yake so, babu laifi. Saboda Allah ya ce faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala isma alayhi. In fa aslaha bainahu ne ko fala ithma alayhi. In ka gyara abin da suka yi na wasiyar, to babu laifi. Kaman ko kuma su bar wasiya su ce in sun mutu gidansu na waje kaza a bawa ɗansu wani, shi ma wannan ba a yin haka, sai in akwai wata ƙarina wacce take mai ƙarfi, kamar dama ya saba duk wanda ya zo zai yi aure yana ba shi gida, amma da sharaɗi sai mutum ya yi auren, sai kuma mutuwa ta zo masa, sai kuma yake shakkar anya in ya mutu kwaɗan nan zai iya samun wannan gidan, ga 'yan uwansa kuma duk sun riga da sun samu, kuma ya ga auren ya to, ya ce to ko da na rasu dai wannan gida na ware shi ne saboda wani in ya tashi aure. To wannan kun ga akwai dalili kwakwara da ba zai zama akwai zalunci ba a ciki. Amma in ba haka ba, inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisin. Sannan kuma wajibi ne a bi iyaye a abin da yayi daidai da dokar Allah ko wanda bai saba wa dokar Allah subhanahu wata'ala ba. Amma in ya ci karo da dokar Allah, dole a aje biyayyar iyayen nan, ko suna da rai ko ba su da rai, abu dokar Allah. Ka'ab al-Ahbar, Ka'ab ibn Mati' al-Himyari, a sanadiyar musuluntarsa, lokacin Annabi sallama bai imani da manzo Allah, sai da manzo Allah ya rasu sannan ya musulunta. Abin da ya faru ko shine mahaifinsa ne ya ɗau alƙawari da shi, akhadha alaihi ahadan, cewa ya zo ya ɗauko shafukan Attaura daidai inda aka faɗa Annabi sallallahu alaihi, sai ya sa ya ninke, sai ya ɓama wajen. Sai fa akhadha alaihi ahadan bima ya'khudhu bihi alwalidu ala waladihi. Sai ce ko da na mutu kai min alkawari cewa saboda kai mai biyayya ne, dan halal ne, ba za ka buɗe daidai wajen nan ba. Sai ce sai na yi alkawarin. Ya ce to bayan mutuwarsa kuma, bayan manzon Allah sama, sai na ga irin yadda al'amuran manzon Allah sama suke ta ci gaba da bunƙasa. Kawai sai zuciyata ta raya min cewa anya ubana bai naɗe min wani labari mai alkhairi ba anan kuwa. Kawai sai na buɗe, sai ga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikin Attaura, sai na zo na yi imani da shi. To kaga wannan baya cikin abin da yake sabawa iyaye ne. Sannan akwai saɓani akan a wajen malamai akan idan uba ya umarci ɗa da abin da yake maslahar rayuwarsa ce, shin zai bi uban nan ko zai rinjayar da maslahar rayuwarsa? To alƙawlin raji shine zai bi uban, sai dai in rashin bin uban zai kawo taɓa ɗaya daga cikin ad-daruriyatul khams. Su ne wa'annan abubuwan guda biyar: rai ko dukiya, ko zai taɓa addini, ko zai taɓa mutunci, ko kuma zai taɓa hankali. To in dai ba zai taɓa wannan ba, misali da haka nan mutum yana zaune lafiya da matarsa, sai uban nan ya zo ya ce kai rabu da wanci. To malamai suka ce zai rabu da ita ne ko kuwa a'a zai ƙi rabuwa da ita? To magana mafi inganci zai rabu da ita. Wanda suka tafi akan cewa zai rabu da ita sun kafa hujja da dalilai masu yawa. Daga ciki akwai dalilai biyu. Dalili na farko shine a labarin da manzo Allah sama ya bayar na Annabi Ibrahim, lokacin da izo gidan ɗansa Annabi Ismail, bai same shi ba sai tarar da matarsa. Sai ya tambaye ta yaya al'amuran gida, ta ce gaskiya akwai matsala, domin ka san ba kullum ake samu ba, kaza ba kaza ba. Ya ce to in ya zo ki ce wani dattijo ya zo yana gaishe shi, kuma ya canja ƙofar gidansa. Da Annabi Ismaila ya zo ya ce to wannan dattijon ubana ne, kuma ke ce ƙofar gidan, yana nufin in sake ki, kuma sai ya sake ta. Mazala ya ba da labarin kalmuqarriru lahu, kamar yana tabbatar da hukuncin ne.
Kuma ya tabbata lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, ya ce da Abdullahi dan Umar ya saki wata matarsa, sai Abdullahi ya zo ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, to ya kake so a yi tunda mahaifinka ya ce? Dan haka sai Abdullahi dan Umar ya sake ta ba tare da ya waiwaya ya kalli wata maslaharsa ba, saboda la'alla zuciyarsa tana son matar. Suka ce da a ce akwai dama, to da manzo Allah ya ba da dama, tunda ai akwai wanda ya kawo ƙara wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, inna imra'ati la taruddu yada lamis, ni matata duk wanda ya miƙo hannu zai shafa ta ba ta hana shi. Manzo Allah sai ce, idan fagharribha. Eh, ya ce da 45.
Saura.
Okay. Ya ce idan fagharrib, na yi ina duba lokacin. Ya ce idan fagharribha, to ka sake ta. Sai ce, ya Rasulullah, inni akhafu an tatba'aha nafsi, ina jin tsoron kad in je in na sake ta kuma in zo ina tuna ta, kamar yanzu ka ce ina missing ɗinta. Sai manzo Allah ya ce, to idan fa amsikha, to ka riƙe matarka ka kame bakinka, ba a zama da zargi. Kaga na manzo Allah ya bashi dama ko ya saki ko ya dare ta, amma nan manzo Allah bai bashi dama ba, kawai cayi to ya za ka yi tunda babanka ya hana. To amma su kuma iyaye dole su ji tsoron Allah, lazimta wa ɗa da aka yi musu biyayya ba kuma ya halatta musu shiga cikin rayuwarsa, tunda idan ka tsananta masa kai ba ka guji yanayin da Allah zai tsananta maka, kuma ka guji abin da za ka yi iyayenka su la'ance ka ko su tsine maka. Muddin iyaye suka yi maka kyakkyawar addu'a ko mummunar addu'a, to da wahala wannan addu'ar ba ta faɗa kanka ba. Ya tabbata a kyakkyawar addu'a, manzo Allah sama ce salasu da'awatin la turad, wannan daga ciki da addu'ar iyaye akan ɗansu. Sannan akwai matsala muhimmiya jiddan kafin lokacin ya ƙare, a matsalar fifiko na biyayya tsakanin uwa da uba. To a fil jumla ga baki ɗayansu kowanne akwai haƙƙin ka yi masa biyayya. Da haka duk lokacin da za ka iya musu biyayya a tare a lokaci ɗaya, to magana fifiko ba ta taso ba. Amma idan aka samu cin karo tsakanin biyayyar uwa da biyayyar uba, wanne ya kamata ka bi? To a nan malamai suna da maganganu daban-daban. Azharuha, wasu suka ce za ka ƙaddamar da biyayyar wanda biyayyarsa a lokacin rashin yi masa biyayya za ta iya cutar da shi. Kamar misali, a mahaifiya ce ba ta da lafiya, sai ta ce da Allah ka zo ka kai ni asibiti. Shi kuma mahaifinka sai ya zo ya ce ka tafi gona ko ka je ka ɗauko min mota a gareji. To sai a auna, idan ɗauko mota a garejin zai iya bayuwa zuwa ga sauƙaƙe zuwa a kai ta asibitin, to ka ƙyale ta ka je ka ɗauko mota, watakila shi zai kai ta asibiti. Idan kuma a tafiya gonan za a iya zuwa gobe, ita kuma yanzu aka jinkirta zuwa asibitin za ta iya cutuwa, to zuwa ka bi ta ɗin shine yafi. Wannan magana ce mai ƙarfi. Wasu kuma suka ce a'a, ai an wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum ne ya fi cancantar kyautata biyayya a gare shi a kaina? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka. Sai ce summa man? Qala ummuka. Sai ce summa man? Qala ummuka. Sai ce summa man? Qala abuka. Sai suka ce to da haka biyayyar uwa ita tafi zama wajibi. To a nan wayanda suka tafi akan wannan ra'ayin sun yi kafa hujja da zahirin hadisi ne, amma wa'ancan sai suka ce ai a nan shi cayayi bi husni suhbati, dalilin da ya sa manzo Allah ya ce masa ummuka saboda ita uwa yawanci a gida take kuma tana da rauni. To a lokacin da raunin nata ya tashi, ita ya kamata ka zo ka saurara fiye da mahaifinka da yana waje watakila galibi kuma yana tare da waɗanda za su iya taimaka masa. Naka wa ala zalika, idan aka ci karo da uwar da uban duk suna buƙata, to za a kaddamar da buƙatar wanda ya fi buƙata ne kai tsaye. To kuma alhamdulillah da wahala kaga iyaye dai masu hankali da tunani sun raba wa mutum hankali akan yaya zai nan zai yi ko nan zai yi. Amma idan aka zo babi na wilaya, sai uwa ta sa baki akan wilaya, to dole a saba mata abu uban in dai ta saba wa uban. Misali kamar a zo aurar da ya, uban ya ce dole ga wanda za ta aura, uwar ta ce dole ga wanda za ta aura, to haƙƙin uba ne saboda wilaya a hannun uba take ba a hannun uwa take ba. Idan kuma aka zo batun hadana, batun reno, Sai uwar ta ce ga ita a hannunta za ta zauna, musamman an rabu, sai uban ya ce a dole a hannunsa za ta zauna. To uwar ita ce a haƙƙo bil habana, musamman idan yaron yana ƙarami ko da mumayyaz ne, fiye da akan a ce a wajen uban za ta zauna, saboda wannan shekarun reno kafin mutum ya kai shekarun aure. To saboda haka zai zauna a wajen, wato abinda shari'a ta raba ta bayar a wajen custody, to shi za a tabbatar da shi. Sannan kuma akan abin da ya shafi daidaito wajen kula da yaro tun yana ƙarami ma Allah ya raba. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tudarra walidatun bi waladiha wala mawludin lahu bi waladihi wa 'ala al-warith mithlu dhalik. To ina ganin lokacin ya zo ƙarshe. Allah na ɗau wata mas'alar ba zan iya karkare ta ba har sai na shiga cikin lokacin. Zan dakata a nan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya. Allah subhanahu wataala ya ba wa 'ya'yanmu ikon yi mana biyayya. Allah ya suturta mu, ya gyara halayen mu, ya biya mana bukatunmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.